حياة تترجم ديننا السمح وعاداتنا وتقاليدنا الطيبة، ونتعايش مع العالم ونساهم في تنمية وطننا ووطن العالم. فهذا أمر أعتقد أنه اتخذت خطوات في الفترة الماضية واضحة، وأعتقد أنه سوف نقضي على بقايا التطرف في القريب العاجل. فلا
To Malam Abdallah, me ra'ayinka? Ha? Abdallah Gadon Kaya, ma ra'ayuk? Kullana ra'ayak, ma ra'ayuk? Gashi a shugab shi yake jiran gado yanzu, shi yake mulkar Saudiya, komai ma komai na gaba ɗaya na Saudiya shi yake. Ya ce za su ruguza wannan ra'ayin naku na salafiyanci, na boko haramanci, na ta'addanci. Kai kuma ka zo kana cewa Saudiya ita ta gina masallaci. Gashi yana faɗa, ya ce su suka yi tasdirin irhab, yanzu kuma suna so su gyara saboda Saudiya da ba haka take ba. Yanzu kuma an samu kuma a gaban malaman Saudiyan da malamanka da suka koyar da kai a Jami'atul Islamiyya da ina, a gaban su yake faɗa suka yi wannan. To mu je, in ma baka yadda da wannan ba, ka san wazirud dakhiliya na Saudiya? Wazirud dakhiliya me yake cewa na Saudiya? Gashi, dala ka saurari furucinsa ka ji, Malam Abdallah Gadon Kaya. Ka saurari furucin wazirud dakhiliya na Saudiya.
ويفجرها. من الذي يموت رجال أو نساء أو أطفال؟ فهل ترضون لأبنائكم أن يكونوا أدوات قتل؟ هذا هو الواقع. ثم من يسلم منهم من القتل يعود لنا بأفكار ضالة، ضال مضلل، ويحاول أن يطبقها في مجتمعنا. إذن العمل الأمني بدون عمل فكري لا يكفي. هذا فيروس وجد في جسم هذه الأمة، إذا لم نقتل هذا الفيروس ونصل إليه ونشخصه ونقتله سيبقى. رجال الأمن يقومون بعمليات بتر لعضو فاسد في هذا الجسم، لكن من الذي يحارب ويواجه هذا الفكر الضال إلا العلماء المشايخ، وأنتم منهم، خصوصا الدعاة.
To alhamdulillah jama'a, gashi wannan wazirud dakhiliya ne na Saudiya, ministan cikin gida na Saudiya, ga abin da yake faɗa. Ya ce wannan abu da ake yi kashe-kashe a Iraki da sauransu, yawanci 'yan Saudiya suke tafiya can. Ya ce wannan virus ɗin na gubar salafiya da yake jikin mutanensu, ga malamai a gabansa, ya ce ku malamai kuna ɗaya daga cikin yankin wannan abun, in ba a yi ƙoƙari an kashe wannan virus ɗin ba, da lafazin virus, salafiya virus. Kai kuma ka zo ana maganin Saudiya, wawa baka san me kake ba, kana cewa professor makariya ce kaza. Ba an jali ya faɗa ba, ga ministan cikin gida ya faɗa, ga shugaban Saudiyan gaba ɗaya. Kai kuma waye kai? Su sun ce haka suke, kai ka zo kana kare su, ba haka suke ba. Ana magana kana ɗaga mutane, kana ɗaga wa mutane murya, kana karkata baki, kana jajjefa leɓe kamar wani tsohon don daudu. Ya kamata ka san me kake yi. Wannan rashin hankali ne, kuma wannan so mun taɓa ne. Akwai abubuwa yana zuwa. Sannan ka ji, in baka san wannan ba, bari mu ga ɗazu mun sa a rifi. Ka san wannan malamin ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai da suke jan sallah a haramin Makka, Aidul Kulbani, ka san shi? Bari mu danna maka shi. Ɗaya ne daga cikin malamai masu jan sallah a haramin Makka. An tambaye shi daga ina wannan taɗarruf na kashe-kashe na Boko Haramun, Da'ish, Alƙa'ida da sauransu, daga ina suke? An tambaye shi, me yace? Yace daga littattafan ku ku salafawa, daga littattafan ku ku salafawa. Limami ne a haramin Makka fa. Kai kuma kana nan Najeriya ana gaya maka, kana ma mutane musu, kana tabbatarwa annabi da al'umma. Ya kamata ku gyara irin wannan. Ka saurare shi ka ji, ka saurare shi ga abin da yake faɗa. Mutane kawai ku dinga Ka dinga abin nan.
الصحوة في تقدير عادل الكلباني؟
لا شك، لا شك.
عبرت تعبير آخر، قلت داعش نبتة سلفية.
نبتة سلفية هي
كيف نبتة سلفية؟
هم يستدلون، شوف يعني بعض الأخوان يقول لك أن صناعة استخباراتية وصناعة الاستخبارات لا تنشئ شيئا جديدا، هي تستغل الموجود. فهم يعني هم استغلوا من يحمل ذلك الفكر. الفكر الذي تحمله داعش فكر سلفي، ليست إخوانية وليست قطبية وليست صوفية وليست أشعرية. يستدلون بما في كتبنا نحن.
وفي مبادئنا نحن. ولأجل هذا ستجد أن أكثر من ينقدها لا ينقد فكرها، هو ينقد فعلها. نحن نريد نقد انقد الفكرة التي بنت عليه.
To alhamdulillah, jama'a kun ji limami a harami, babban malami, alqari'ul mubdi' Aid Kalbani, ga abin da yake cewa. Yake cewa mutane da yawa sukan ce in sun ga Boko Haramun, Da'ish, sai su ce wannan sina'a istikhbaratiya Amerikiya, wato Amerika ne ta kirkiro. Yace a'a, yace ba su fahimta ba. Yace wannan su Amerika in ma suna amfana da wannan abin, sun samu salafawa da wannan fikiran ne sai suka yi amfani da su. Yace amma fikiran Da'ish, yace fikira ce salafiya mahaba, ba fikira ce sufiya ba, ba fikira ce shi'iya ba, ba fikira ce ash'ariya ba, fikira ce salafiya. Wannan limami ne a Saudiya. Marayuk, marayuk, ana magana kana ma mutane rashin hankali, baka san me kake faɗa ba. To in ma baka yadda da wannan ba, bari mu danna maka ɗaya daga ciki, shi ma ka san shi, Adnan Al-Ar'ur. Adnan Al-Ar'ur wannan ya san shi, ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ɗaya ne daga cikin manyan malamai, ɗaya ne daga cikin manyan malamai. Gashi jama'a, saurara.
كمان تعميم بكل المجاهدين.
طيب، ما هو التعبير الصحيح اللي تبينا نعرفه الآن؟
هو طبعا فتنة، جميل، لكن وين المشكلة؟ انه ليست فتنة بين المجاهدين كلهم.
يا سلام.
فنحن لم نرى هذا الا بعد ما ظهر وعن ما اقول اخواننا في الدولة اللي نحن
يعني تقدر تقول ان القضية قضية أشخاص فرادى فقط؟
أنا أؤمن الآن، ما أريد ان اخرج عن الموضوع، لكن أنا أؤمن ان 99% من اخواننا في داعش، 99% من اخواننا في داعش، أو إذا قلت 99 9 بالعشرة، ان 99 من اخواننا في داعش مؤمنون مسلمون صادقون، مسلمون صادقون مخلصون، جاءوا للدفع سواء كانوا من داخل سوريا أو من خارجها، جاءوا ليدافع. إذا لا يجوز أن نتهم كل فرد، لا من هؤلاء ولا من هؤلاء، ولا نبرئ كل فرد من هؤلاء ومن هؤلاء.
بس تراك أعطيت نسبة كبيرة الآن، 99% نسبة كبيرة.
يا حبيبي، أنا أؤمن ما أقول وأنا أعلم ما أقول، وأقول هذا عن علم وخبرة، عن
Wa dan Allah ku ji. Nan ɗaya ne daga cikin jigajigan shehunnan salafiya na wannan zamanin. Ba wani basalafi in dai abin nan ne ya san shi. Gashi nan Adnan al-Ar'ur ya ce ya yi imani kashi 99.9 na cikin 'yan uwansu Da'ish muminai ne, mukulisai ne, salihai ne, ma'ana su Shekau kenan. Ya yi imani mukulisai ne, muminai ne, salihai ne. Har ɗan jaridan ya tambaye shi, ya ce kashi 99.9 ya yi yawa? Ya ce a shi ya yi imani da abin da yake faɗa, ya yi imani da abin da yake faɗa. To kai da awar salafiya waye kai ganga da waɗannan mutanen? Ba komai bane kai, ba komai bane kai. Abdallah Gadon Kaya da kai ake yi, ba komai bane kai. Waɗannan su ne jigajigan salafiyan, gashi suna faɗa Da'ish da su Shekau da su mai mukulisu na salihai. An zo ana magana, ku yin izala kuna ta ɗaga murya ku. Ya kamata ku dinga yin adalci, kuma ku jira karatu nan gaba yana nan, Allah yadda, wanda za a yi alaƙa izala da Boko Haramun da silsila da komai wanda za a yi shi ka tsari. Sannan in baka yadda ba ma, ga ɗan uwanka na cikin gida Bahaushe, bari mu sa mu ji yan Boko Haramun yan uwanku ne ko ba yan uwanku ba. Bello Yabo, bari mu ji me Bello Yabo yake faɗa akan abin da ya shafi a Boko Haramun. Ga Bello Yabo.
Su abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna, kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne, don haka ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ne ba, a'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya tafi su tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi.
To alhamdulillah, jama'a kun ji, ‘yan uwanku ne shi ya faɗa. Ɗan uwanka ne, kana da namban wayarsa, ka kira shi ka tambaye shi me yasa ya ce Boko Haramun ‘yan uwanku ne. Sun zo da alheri, in akwai kusakurai a gyara musu. Boko Haramun alheri ne.
Kuma za mu zo a karatuttukan da za mu yi nan gaba mu danna muryar Shekau yana danna muryar Jafaru yana cewa Jafaru ne ya koya musu. Mu danna muryar Jafar yana cewa Muhammad Yusuf abokin karatunsa ne, ba ma ɗalibinsa ba, abokin karatunsa ne. Mu danna shi, mu danna Muhammad Yusuf ɗin, mu ɗauko littafin Muhammad Yusuf mu karanta, mu ɗauko littattafan ku mu karanta, mu ga wanda zai ƙara fitowa ya mana musu. Ya kamata ku san me kuke yi. Wannan Abdallah Gadon Kai, wannan abin da kai abin kunya ne, abin kunya ne. Kuma muna kira cewa in mutanen da suke tare da wannan bawan Allah sun ji abin da yake faɗa akan mimbari, su yi ƙoƙari su cire shi. Wallahi dan uwan Shekau ne, yayi kama da sarkin yanka, su cire shi, su cire shi. Kai da kake kiran a cire Professor Ibrahim Makara limanci, da ya maka me, da ya maka me? Kai da kake Kano yana Abuja, jan ka ko Abuja kake bi sallah, Abuja kake bi sallah, ballantana ku zo kuna ta ɗaga wa mutane hankali. Yan izala su ne tushen Boko Haramu, wannan ko shakka babu. Idan ma mutum yana kokonto, bari mu ƙara danna mai muryan wani daga cikin malaman su. Yawa
Haƙuri.
Yau a ji wannan jama'a.
Allah ya ce musulmi ku yi haƙuri. Kuna ganin awa babu Maula Umar yanzu? Suna can suna shirye-shirye, muna tabbatar muku suna nan zuwa. Kuna ganin kamar babu Usama bin Laden, kun ji shiru? Ana nan ana shirye-shirye. Mu ɗinnan jira muka yi masu aiko mana rajista, mu yi rajista a kwashe mu ko ƙasa namu ta san matan. Mu yanzu jiran ɗaya muka yi muji wai ana na ana lalaben a san 'yan ta'adda, a san 'yan abin nan, 'yan alka'ida, ko ana zaton akwai su Najeriya. Halan zato ka kai gamu. Kana neman 'yan alka'ida, ganin kakai baka san su ba, gamu. 'Yan alka'ida kake nema, mutanen Usama bin Laden, yan ƙungiyar Maula Umar, gamu. Don haka tun da kaji mu ne muna cikin su, faqad ma anta qadi.
To alhamdulillah yan uwa, kun ji wannan magana. Shi kuma ɗaya ne daga cikin jigajigan malaman izala mai suna Gero Argungun. Gero ne ya ce Allah ya musu albishir, kar a ga cewan Maula Umar ya yi shiru, Usama bin Laden ya yi shiru, suna nan suna shirye-shirye ne tukunna, kuma suna jiran ma a turo wa izalan Najeriya invitation saboda su haɗu da su Usama bin Laden da su Maula Umar su je a yi ta jihadi. Shine aka zo nan aka fara ɗabbaƙawa akan mutane bayan Allah da sauransu. Kai kuma ana magana kana yi wa mutane rashin kunya. Abdallah Gadon Kai, kana cewa wai wani kaza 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 kaza, kai a cire maka dai maka me, dai maka me? Ya ce Saudiya ita ta kawo ta'addanci, ita ce mana, ita ce. In an ce Saudiya ya kawo ta'addanci, kana cewa garin da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, annabi a Makka aka haife shi, amma kuma ka mance a Makka aka yi Abu Jahl, ka mance a Makka aka yi Uquba, ka mance a nan aka yi manya-manyan kafirai. Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun. A Makka aka yi shi. Ka mance duka waɗannan. Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsiruna. Duk ƴan Makka ne waɗannan, duk ka mance waɗannan kafiran a Makka aka yi su, a Makka aka yi su. Kuma su suka ci mutuncin manzo Allah, suka kori annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makkan, annabi ya hijira ya koma Madina. Wannan burbushin nasu ne Allah ya sako shi a hannun Ali Sa'udu, suna nan suna ta farfaganda, suna yada ta'addanci, sun kuma furta da bakin su sun ce su suke yadawa. Kai kuma dan abu ya rima a sha kiɗa, ka zo kana cewa ba su suke yada ta'addanci ba, wanda ya faɗa haka ma a cire shi. Sun gina masallatai. To Saudiya an bata gina masallatai ba, sai mu daina sallah? Tun kafin Saudiya ta gina masallaci ɗaya a cikin Najeriya ake sallah a Najeriya. A musulman Saudiya ba ta da wani falala akan musuluncin mutanen Najeriya. In za ka fahimci wannan, ka fahimci wannan. Wannan kuma so mun taɓa ne ga ƴan uwanka mun danna maka, kar ka kuma fitowa ka yi magana akan professor, muka kuma jin ka ka fito, he mun yi maganin ka. Tur gaba mu kan mu ƙara jin ka daga yau, kar mu kai yadda ka ƙara mana wani magana, kana mana magana na rashin ilimi wanda baka san me kake ba. Kuma wannan so mun taɓa ne, wannan da an yi shi gaggawa, kasancewan ƴan uwa sun tsaya suna ta magana ga abin da Abdallah Gadon Kai ya ce. To ko gadan mashi ne ba mu tsoron ka, kar ka ƙara fito mana. Idan muka sake muka ƙara kama ka kana mana wani magana akan ta'addanci, kana cewa wai Professor Makari kaza ya ce daga Saudiya, wallahi sai mun yi maganin ka. Za mu zo za mu danna kai ma yi mun lalubo karatuttukan ka, dan akwai ra'iha na ta'addanci a ciki, za mu ɗauko za mu daddanna ka. Kuma ku jira cewan abin nan da za mu yi ita ce tushen ta'addanci. Wannan shine magana ta gaskiya, kar wani ya ƙara zuwa ya mana abin nan. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.